Nafisa Abdullahi ta janyo wa kanta babbar matsala. Ado Gwanja ya yi martani a kan masu zaginsa. Malam Bahaushe yakan ce, magana zarar bunu ce. Wato dai in dai an riga an furta magana ta fito waje an ji ta, to kuma ba wata hanya da za a komar da wannan maganar, a fasa wannan maganar, domin an riga an yi ta kuma an ji ta. Wannan ne ma ya sa masu hikima suke cewa a dinga tauna harshe kafin a yi magana, kuma a dinga nazari da tunani kafin a furta magana kowace iri ce. Shugaban halitta ma, annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa cewa a kiyaye harshe. A 'yan kwanakin nan dai da alama Nafisa Abdullahi, wato fitacciyar jarumar Kannywood, ta ɗauko maganar da ta fi ƙarfinta. Wato kafin ta furta wannan magana, wataƙila ba ta san cewa maganar tata za ta yamutsa hazo kamar haka ba. Duk da cewa ba wannan ne karo na farko da Nafisa Abdullahi ta furta wata magana da ta yamutsa hazo ba, tun a baya ta sha yin magana da za a yi ta cece kuce a kanta, wanda ake ganin kusan duk maganar da Nafisa Abdullahi take yi tamkar tana yin fito na fito ne da addinin Musulunci gaba ɗaya, saboda dokoki da ƙa'idoji na addinin Musulunci take fitowa ta rusa su. Kamar dai yadda a kwanan baya jaruma Nafisa Abdullahi ta furta wata magana wadda kai tsaye ake ganin raini ce ga addinin Musulunci, sannan kuma maganar tata tamkar ƙasƙantarwa ce ga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda kowa ya sani cewa ƙa'ida ce kuma umarni ne na addinin Musulunci cewa mata su rufe gashin kansu, sai dai idan a gurin mazajensu na aure ne ko kuma a gaban muharramansu shine aka ba su dama za su iya buɗe gashin kan nasu ba wata matsala. To ita kuma dama Nafisa Abdullahi, duk wanda ya santa ya sani sararta ce wannan ko kuma tsarinta da ra'ayinta, wato yawan fito da gashin kai a ko'ina kuma a kowane lokaci. A wata hira ce aka tambaye ta me yasa take yawan fito da gashin kanta a ko'ina kuma a kowane lokaci, me dalili? Sai ta kada baki ta ba da amsa da cewa wannan ra'ayinta ne, kuma ita tsarinta shi take yi, ba wanda ya isa ya hana ta. Sannan ta ƙara da cewa ita fa abu in dai ra'ayinta ne, in dai zaɓinta ne, to ko an ce kar ta yi sai ta yi. Inda ta ƙara fayyace maganar tata cewa ko da an ce ta rufe gashin kanta, to wallahi ba za ta rufe ba sai ta buɗe, wanda wannan kai tsaye tamkar take umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce mata su rufe gashin kansu. To bayan dai waccan maganar ta batun gashin kai da Nafisa Abdullahi ta yi ta lafa, yanzu kuma Nafisa Abdullahi ta sake fito da wata sabuwar maganar, ita kuma akan aure. Ita ma magana auren ba ta lafa ba. Nafisa Abdullahi ta sake fito da wata sabuwar maganar, ita kuma akan ɗakin Allah da ke ƙasar Saudiyya. Da farko dai magana aure Nafisa Abdullahi ta fara yi, wadda ta yamutsa hazo ta janyo babban cece-kuce tsakanin mutane har da malaman addinin Musulunci. Wato lokacin da Nafisa Abdullahi take ta kushe aure, tana ta muzanta aure, tana ta gwale aure, tana cewa aure fa ba wani abu bane mai wani mahimmanci, aure ba dole bane, ita ba za ma ta yi auren ba gaba ɗaya, kuma ba wanda ya isa ya sa ta ta yi aure dole. Su ma waɗanda suka yi auren ba wani daɗi suke ji ba, wahala kawai suke sha a cikin auren. Don haka ita a fahimtar ta ba ta ga wani mahimmanci ko kuma amfani na aure ba.
Fa Nafisa Abdullahi, abinda baku fahimta ba, ita fa Nafisa Abdullahi introvert ce, ba ta son kowa a gefenta, ita kaɗai take rayuwa. To ku bata ta rayu ita kaɗai, ta mutu ita kaɗai, ba lalle ba dole. Ni ban ga dalilin da yasa za a zo a dinga kakkafe ta ba. Gaba ɗaya malaman mu kun san content creator. Me magana akan Nafisa Abdullahi? Nafisa Abdullahi ta kawo hujjojinta guda uku kwarara. Na farko, ta ce ita ba ta da isasshen tarbiyyar da za ta baɗa. Tana da hujja. Ta ce ita kuma na biyu kuma ta ce ta ga waɗanda suka yi aure na kusa da ita, cases kala kala. Na uku, ta ce ita tana da assurance ko kuma tana da tabbacin in ta haifi ɗan zai mata addu'a. Yan Boko Haram, kidnappers, duk ba haihuwar su aka yi ba. Nafisa Abdullahi tana da right, tana da right ina ce ba za ta yi aure ba. Aure sunna ce amma mai ƙarfi. Aure ba farilla ba ce. Idan Ubangiji ya ga dama sai ya sa shi dole dole sai an yi. Bai farlanta shi ba, sai ya sunnanta shi.
Mu dawo a cikin Kannywood, mu ɗauki Rahama Sadau da yake ta fi ki albarka, ta fi ki matsayi ma a duniyar fim. Ta je ta har Hollywood na Amerika, ta je Bollywood na India, har an yi fim da ita.
Na Indiyanci ma tana ji, ta fi ki iya Turanci, kuma ta fi ki kyau, kuma ta yi aure. Allahumma amin. A ƙarshe abin da zan rufe da shi, idan muka ɗauki irin Hadiza Gabon, ai ka gabata da miji, amma ka dubi duk interview da ake da ita, in an ce me yasa baki aure ba, yadda shi ai shi aure lokaci ne, in Allah kawo zan yi. Kaga mai hankali kenan, ba ke ba mahaukaciya. Wani na sani ta zagi aure, ta wulaƙanta aure, Hausawa ba su waye ba, Hausawa gidadawa ne. Ita mummuna ne ta ba gidajiya, ba wanda ma zai aure ta. Kuma haka za ki lalace, ki tsufa, a daina amfani da ke a fim, ki koma kina sai da goro da sigari. Ba ma miki wannan fatan, Allah shirye ki, amma in kin ci gaba da zagin addini, wallahi ƙarshen ki kenan. Ba wanda ya taɓa musulunci ya gama lafiya, babu shi a duniya. Muna miki nasiha, ki ji tsoron Allah. In baki ji tsoron Allah ba, duniya za ta miki ladabi. Mun yi wannan maganar saboda maganar da ta ya taɓa hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake goyon bayan ta kuma ga fili ga mai doki, amma duk wanda ya taɓa addinin mu sai mun taɓa shi, kowane ne. Allah ta'ala, in ba an yi auren ba za a haife ta, amma ba ta da mafaɗi ne yayi. Babanta da mamanta duk sun rasu, ke sa take ta, amma fa tana bin umarnin darakta, kar ku manta. Darakta zai ce tashi, zauna, ki ɓata rai, ki hawaye, duk za ta yi. Amma miji ne bauta ne, wahala, kaza kaza kaza, a ɓata tarbiyyar yara, a ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu.
To ma waya haka wa zai aure ki? Ki rungumi wani namiji? Ai har abada. Ai in dai mutum da hankali mai tunani ne, yanda kika fara furucen furucen ba za ki aure ɗin nan ba, to me ma wai zai sa ki aure? Duk abin da ake kintsawa daga kamewa da fidda kalan halitta na jiki da sauran kada a kusanci wani namiji bare ya taba jiki, tattarawa ake a kai gidan aure. To ke ga wani namiji ƙato ya rungume ki, to sai yaya? Ai dama ba za ki so ki aure ba. Kuma mai hankali da tunani da sanin ya kamata, wanda yake son ya haɗu da Allah lafiya, ba zai kuma aure ki ba. Duniya ce ha, Allah ya sa muna raye, kina raye. In ba tuba kika yi ba, duniya za ta gaya miki gaskiya. Amma in kin tuba, shi Allah gafurur rahim ne.
To ana tsaka da wannan cece-kuce na aure, sai Nafisa Abdullahi ta sake banko da wata sabuwar maganar, ita kuma akan ɗakin Allah da ke ƙasar Saudiyya, inda ta kawo wani misali ko ƙalubale ko kuma a ce tuhuma kan cewa me yasa ɗakunan otal-otal da ke ko'ina a faɗin duniya, idan mutane suka je, da zarar an ga mutum a otal sai a ce masa ɗan iska. To amma me yasa ɗakin Allah na ƙasar Saudiyya gaba ɗaya a kewaye yake da ɗakunan otal-otal? Me yasa to a can idan mutane sun je ba a musu kallon 'yan iska? Wato dai Nafisa Abdullahi tambaya ta yi mai kama da tuhuma akan wannan al'amari.
Ya ne ya kewaye Ka'aba ne? Ne ya kewaye?
Ka hotels ne a kewaye da Ka'aba. Kuma dukka zama ake a ciki, da matan da mazan da tsofaffin da kowa da ka sani a hotel ɗin yake zama.
To me yasa shi wancan ba a yi kallon hotel?
A'a, ba wai me yasa ba a yi mai kallon hotel ba. Shi can ɗin me yasa ba a yi mai kallon idan ka je iskanci zaka je? Tunda other hotels ɗin na wasu guraren in an ganka iskanci ka je.
Tunda a can ɗin ma ana zuwa iskancin.
Ba mu so mu miki responding ba, duk da kin yi wannan maganar. Addinin Musulunci addinin Allah ne, kuma Allah ya alƙawari zai kare addinin shi. Mun baki da shi. Amma ina so in ja miki hankali. Tunda kika ɗauko wannan tafiyar, tunda kika ɗauko wannan tafiyar, ba za ta haife miki ɗa mai ido ba. Nafisa Abdullahi, wannan tafiyar da kika ɗauko, wallahi ba za ta haifa miki ɗa mai ido ba. Kuma tunda kika ɗauko wannan tafiyar, za ki zo inda kowane musulmi baya so, za ki zo red line ɗinmu. Kuma in kika zo red line ɗinmu, ina tabbatar miki da cewa duk musulmin da zai haɗu da ke akan hanya zai iya ƙaddamar miki. Tunda kika ɗauko wannan hanyar, na san sai kin dangane da wannan wajen. Last 2 weeks kin yi a podcast ɗinki ne ko whatever you call it, ban sani ba, I don't know, I don't want to know. Kin ce ba ruwanki da aure da waye, ba nobody cares, ba ruwan wani, ke kika sani, walau ki aure walau kaki, wannan ba matsalar mu bace ba. Ba ruwan mu da wannan, duk da dai sunna Annabi ce, Kika taba kika yi waye, amma mai aure ne ki dama in ba za ka iya ba, ba za ka iya kama kanka, wannan kika sani. But amma me, tunda kika ɗauko wannan layin, na san zaki dangana da inda dukan wani musulmi baya so. Kuma in kika je nan wajen ba uzuri. Abinda kullum yake bani mamaki da ku, majority ɗinku na Kannywood, gani kuke because kun dan iya turanci ko kun dan je ƙasashe, kun dan waye, gani kuke wai you can talk anyhow. Yanzu wannan magana da kika faɗa, no structural ideological justification da zaki ba da ki backing din shi da komai akan wannan magana da kika faɗa. Point ɗin da kike so ki miki ma babu point anan. Ke kin san irin zaman da ake a hotel a Saudiya, a Makka, ba shine irin zaman da ke kike yi a sauran hotel da kuke yi ba. Kin sani, kin san da haka. To amma me ku gani kuke wai kamar ko kun waye, in kuna so ku dawo limelight ko in kuna so ku dan samu wani global abu ko kuma wani abu, sai kun taba addinin Musulunci ko kun taba sunnan Annabi. Addinin Allah ku taba shi, wannan tsakanin ku ne da Allah. Amma muna da no go area. Wannan wajen shi muke cewa dilde dide, ba a zuwa nan wajen. Ina sending wannan message din to ke as red warning, red warning directly nake sending miki. Kar ki kuskura wannan wajen ki je. Yawa, dan in kika je wannan wajen ba wai na media response ba ne da waye, is a physical confrontation za a yi miki, and that will be the day da zaki gane cewa kin yi kuskure. Kusan irin maganganun da za ku faɗa. Most of you in Kannywood kuna ganin kamar kuna da ilimi, but amma people like us see you as bunch of illiterate of invisible evaluation, wallahi. Especially ke, kamar ke ma, ke ina ganin ki kamar irin ke kina ganin kin waye ko wani, but amma me, you are product of decadence of academic and moral denudation. You don't even know. Duk wanda ya saurari magana ki ya san you lack intellectual capacity, capability ma nake analyzing abu, okay, commenting. In ba Nigeria ba da kowa zai iya ɗaukar kyamara ya kafe ya faɗi abin da yake so on government, on culture and religion, ethics and values na mutane. In ba Nigeria ba da babu regulations, babu wani abu da yake guiding din ke, baki isa ki magana ba, saboda a maganganun ki baki ɗaya ba abin da ake tsinta sai me kawai an san cewa ke product of dai ga nan ne dai kawai dai. And ku kuma mutane, these are the kind of people you give fame, these are the kind of people you give platform. In kun lura, mutanen da kuke ba mu platform ba su cancanci ku ba su ba. Mutanen da kuke following ba su cancanci ku following ɗinsu ba. Mutanen da kuke kalla as role models ba su ba ne role models naku. Mutanen da kuke kalla as public figures a arewa, they are nothing, they are just figurehead.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen mawaƙin Hausa a masana'antar Kannywood, Ado Gwanja, ya mayarwa da mutane martani, musamman masu zaginsa da sukarsa kan cewa ya yi gum da bakinsa, ya yi shiru, ya ƙi ya magana akan matsalar tsaro da ta addabi kowa da kowa a Najeriya. Maganar lalacewar tsaro a Najeriya ko kuma a arewacin Najeriya a halin yanzu ba ta buƙatar a faɗe ta domin kowa ya sani, wanda a daidai wannan lokacin mutane da yawa suna ta fitowa suna bayyana ra'ayoyinsu ko kuma suna bayyana hanyoyin da suke kallon idan an bi su za a fita daga wannan matsala da ake ciki ta rashin tsaro. Sai dai mutane masu ganin ƙurilla sun ƙyalla sun ƙyallo sun gano cewa fitaccen mawaƙin Hausar Ado Gwanja tamkar ma baya ganin abin da ke faruwa a ƙasar, wanda duk halin da ake ciki ya yi tsit da bakinsa, ya yi gum, ya ƙi cewa komai, musamman a matsayinsa na fitacce kuma sananne a Najeriya, musamman yankin Arewa. To ganin cewa dai ta bakin DJ AB maganganu sun yi yawa, wannan ya sa Ado Gwanja ya fito ya ba mutane amsa ko kuma martani akan wannan al'amari. Kamar yadda kuke gani, wannan wallafa ce wadda kai tsaye muka ɗauko ta daga fitaccen shafin wallafe-wallafe na al'amuran yau da kullum a Facebook, wato Dokin Ƙarfe TV, wanda suka wallafa wannan magana ta Ado Gwanja akan wannan batu, inda Ado Gwanjan ya ce, ba wanda yake cikin tsaro yau a Najeriya, komai girmansa, amma na zaɓi na yi shiru ne, saboda idan wani abu ya faru da ni, iya iyalina ne da 'yan uwana kaɗai za su shiga cikin damuwa. Mutanen da zan yi don su idan an kama ni sun daɗe suna fafutuka a kaina, shine su yi kwana 2 suna firiwa ne, yau ina El Rufa'i. Don haka a ƙasar nan kar ka fito da gaskiyarka fili, idan kana da ita ka riƙe ta a zuciyarka, tun daga yadda muka tsinci kanmu ba mu shirya ceto kanmu da kanmu ba, in ji mawaƙi Ado Isa Gwanja. To akan wannan magana da Ado Gwanja ya yi, mun leƙa gurin comment, wato gurin bayyana ra'ayoyi, inda muka tarar mutane da yawa sun ji daɗin abin da ya faɗa.
Sun jinjina masa, sun yaba masa, inda mutanen ke cewa, ashe dama Ado Gwanja ka san abin da kake yi? Ashe dama Ado Gwanja kana da hankali? Wannan magana da ka faɗa ita ce dar, ita ce gaskiyar magana. To sai dai amma bayan duk waɗannan, fitaccen lauya mai zaman kansa a Najeriya, wato Barista Kibanna, ya aika wa Ado Gwanjan wani saƙo mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata kowa ya saurara da kunnen basira akan wannan magana da Gwanjan ya yi.
Wannan ma yana daga cikin tactics da dabarbaru na karya ma matasa zuciya. Eh, ai yana so ya nuna maku cewa ga abin da zai iya samun ku idan kun ci gaba da fitowa kuna maganan nan da kuke yi. Kai, akwai wanda zai ce maganan da ake yi bai tasiri? Na rantse da Allah, ko shedan ya san maganganun da 'yan arewa ke yi, atmosphere din ta fara canzawa, ba kamar da ba da ba a magana. Can da kuma can can da din, in ma suna wannan iskancin, dukan su ake, 'yan siyasan jifan shedan ake musu. Daga baya abin ya zo ya lalace, matasa suka zama masu matattar zuciya. 'Yan fim din kuka zo kuka mai da su 'yan daudu, ba abin da matasa ke yi sai daudanci da tumasanci. Soyayya banza, yaro bai da ko sisi ya ɗau soyayya kallafa maka shi. Iya abin da fina-finan ku ke nuna kenan da rairaye 'yan nanaye. To kai yanzu ka zo kana ga mana wai in kai magana wai da kai da iyalanka ne za su shiga cikin matsala, saboda ai 'yan gwagwarmayan ko masu maganan ba su yawa ba ne. Yanzu da ake yawan yin yawa, da za a ci gaba da yi a ƙara yawa, wallahi sai an ce a kama wani ma ba za su iya ba, wallahi ba za su iya ba su kansu jami'an tsaron, saboda yawa. Me yasa 'yan kudun baya masa haka ba? Saboda yawan su masu magana in abu ya faru, ma'ana mun fi su yawa, amma su kuma in abu ya faru sun fi mu fitowa da yawa su yi magana. To wa za ka kama? Me yasa ba za ku yi grouping ba? Za ku tashi ku yi team up ba, ku haɗu ku yi yawa? In an taɓa ɗaya daga cikin ku, dubu za su maimaita irin abin da yi, in dai kun san abin da kuke neman yancin ku ne. To wannan shirin da kuke yi shine man fetur ɗin wannan zaluncin ya ci gaba a ƙasar nan, musamman a arewa. Saboda wannan zaluncin in ya ci gaba, na rantse da Allah, kai inda kake ganin wai kana daga comfort zone ɗinka yanzu, kana ganin wai kana cin abinci, kana zuwa nan ka je nan ka kwanta, billahi lazi in aka ci gaba da yin shiru, kowa ya ɗauki irin wannan ra'ayin banzan naka ko na tsoro, a kwanta a shiru a jabge, to wallahi tallahi sai ka nemi inda zaka zukuna, ba wai ka kwanta ba, ka duka ma ka zukuna, wallahi sai ka rasa, sai ka yi gudun hijira ka bar Najeriya. In dai aka ci gaba da ƙyale 'yan siyasan nan marasa hankali, dabbobi, jakuna, ana kashe yankin su, sun goyi bayan Tinubu, ana ta bambadanci, ana sata dukiyar al'umma, ana almubazzaranci, ana dan samma 'yan nanaye da data boys da ustazu data suna kare waɗannan 'yan siyasan arewan waɗanda da su aka kashe arewa. Wanda zai zo ya ce maka hannun shi ba zai riɓe yanke yarba, wai dan ta'adda yake ma wannan, wannan sai an ce maka dan ta'adda ne shi ma. To waɗannan wai ka ji wai talaka ya zo yana goyon bayan su. To amma waɗanda ke magana ɗin in suka yi yawa, suka yi yawa, suka yi yawa, su waɗannan da ke goyon bayan su ɗin sai sun dole su shiru ma. Shine fatan da muke yi. Ai kai ka zo kana discouraging matasa, in ba ka yi shiru ma ya kamata ka yi, amma fitowa da kake kana magana nan sai mu tunanin ai aiko ka aka kai ma. Duk mai hankali zai tunanin kai ma ta fuskar da aka aiko ka kai wasu maganganun da za su discouraging matasan a daina faɗan abubuwan da ke faruwa. Dole ne a wayar da kan mutane, shine matakin farko, musamman arewa. Wayar da kan nan shine matakin farko. Kakka ɗauka maganganun da ake yi wai surutun banza ne, a kai ne tunanin ka yake nan, amma maganganu ilimi ne da wayar da kai ake ba juna. A tashi daga nan, za a tashi a haɗu physically a fara movement, ko ba a haɗu physically ba, idan kowa ya fahimci halin da kuma yadda ƙasar take da komai da komai, to daga nan ne zaka ga atmosphere din tunanin mutane ya fara canzawa. Dama yaƙin tunani ake yanzu, psychological war ake yi. Idan kuka canza stand level na psychological stand na matasanku, wallahi kun ci riba. Ko a haka kuka tsaya kun ci riba. Matasan da kansu za su sama ma kansu mafita. To sai ka shiru, in aka shiru wa ma ya san ta ina za a fara in aka shiru magana? Kuma iya yawan jahilanku, iya yawan maganar ku. Iya yawan jahilcin da ake a cikin al'umma, iya yawan maganar ku. Iya yawan zaluncin da ake yi, iya yawan maganar ku. Ba za a zo ko ina zalunci, zaharar fasadu fil barri wal bahri ba, wai ka ce wai a takaita magana. A'a, kai ma wannan maganar da kai in ka ce haka zalunci ne, ko kuma ka ce a ji tsoro a koma a kwanta. Malam, ku tashi ku sa abin da kuke yi fa. Wannan maganganun ire da waɗannan ba a kawo canji da irin wannan fa, ba a kawo canji da irin su fa, wallahi ba a kawo canji da irin su. Ku gane, ku kai da zaka bi ta ƙarƙashin ƙasa kai team up da ire-iren ka, ku tashi ku yi abin da ya kamata. Ka zo kana furso da tsoronka ga yan adawa, don waɗannan yan siyasa yan adawa mu ne, mu su ne yan adawa mu, makiyan mu ne. Kana ƙara masu ƙwarin gwiwa. In ka nuna tsoronka wajen makiyinka, ƙwarin gwiwa kake ƙara mai. Eh, dariya ce, yawa mun ci riba, mun ci riba wannan wawan. Kana matashi, to sai ka yi tsohon shekara 60 sannan ka yi. Yanzu ne ka yi iyayenka, ka yi naka, ka zama kana ba da gudunmawa. To wace gudunmawa za ka ba da in ka koma kalafki a cikin al'umma ka kana matashi? Wace gudunmawa za ka ba da? Bala'in da zai tinkaro ku, na rantse da Allah, maganar da za ka yi kana tunanin wai a kama ka, iya a kama ka. To bala'in da zai tinkaro ku ba wai na a kama ka ba ne, ai ma matarka fyaɗe ne, a kashe uwarka, ai ma kanwarka fyaɗe, a kama ka kai ma ai ma zindir, Ai ma bulala, ai bidiyo ana cin matarka gaban ka, sannan a turo ma duniya. To ai ina jin in an kama ka an kulle dai kila bai kai wannan ba ko. To ku jira, tunda kun zaɓi wannan shiru din, to shikenan, ci gaba da kiran mutane ai shiru din. Eh, sai mu gani wane yafi. Allah ya sa mu dace.